Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa a tashar mu ta Annashuwa TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Uwa, idan Allah ya haɗa ki da matsala irin na haihuwa, ga wasu sirrika da zan faɗa miki. Na ɗaya, ki sami man riɗi. Duk lokacin da za ki sadu da mijinki, sai ki shafa a mararki. In dai kika yi wannan, in kina da rabon haihuwa a duniya, to za ki samu ciki. Sirri na biyu, ki sayi zomo a yanka, ki gyara naman, ki soya ki ci da bismillah, ki kwanta da mijinki. A ranar da kika ci naman, insha Allah za ki ciki. Sirri na uku, ki samu habbatus sauda, ki dake shi, ki haɗa da man shanu, ki kwaɓa. Idan za ki sadu da mijinki, sai ki lasa da yatsanki sau uku, shi ma ƙofofi za su buɗe. Sirri na huɗu, yawan cin ɗanyen dankali na Hausa, ki juri cinsa shi ma. Sirri na biyar, in za ki sadu da mijinki, ki rinƙa karanta astaghfirullahi azim wa atubu ilaihi, za ki samu ciki kuma za ki haifi ɗa mai albarka. Sirri na shida, ki samu man agwagwa, ki samu ƙwan agwagwa guda biyu, ki soya shi da man tafarnuwa. Da safe za ki ci kafin ki karya, shi za ki fara sawa a cikinki. Ki kwana 5 kina ci, insha Allah Allah zai warware miki ko me za ki samu, za ki samu ciki. Don Allah ‘yar uwa, ki gwada wanda kika ga za ki iya yi. San a nan a kula, a yawaita kusantar mai gida, ba wai a dinga shan magani kuma ana gudun miji ba. To ta ina za ki samu ciki? Kuma ki dinga kula idan azzakarinsa yana shiga a karkace, in ya shiga bayan baya bin inda ya kamata, to zai ringa zubar da maniyyinsa ne a wani gurin da ba a bakin mahaifa ba. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan.